Assalamu alaikum. Baba ne yake magana.
Sai ta ce kawai sai na ɗago.
Ki je ki siya dabino da nono. Albarka yana bibiyan ki.
Ta ce, "Baba, wanke wanke da shara nake a wani gida. Yanzu ma ba za su bani fita ba, sai dai an jima zan je." Kawai sai aje waya. Akwai 419. Kun ga yanzu kun taba wata a cikin ku nan, wace ce ta taba gamuwa da aljanu na 419 a cikin waya? Ni na gamu da wasu. Kwanan nan ma matan wani malami a Gombe take bani labarin yadda ta gamu da wani. Ta ce mun da ya ce mata,
Assalamu alaikum. Baba ne yake magana.
Sai ta ce kawai sai na ɗago.
Ki je ki siya dabino da nono. Albarka yana bibiyan ki.
Ta ce, "Baba, wanke wanke da shara nake a wani gida. Yanzu ma ba za su bani fita ba, sai dai an jima zan je." Kawai sai aje waya. Ni kuma da aka mun da ya gama baban shi, sai na ce masa, "Yanzu dan Allah malam, har yanzu kai kana wannan yayin? Tuntun aka gama yayin baba a waya, kai har yanzu kana ya kashe wannan." Kuma ashe students ne a University of Maiduguri, yara ne ƙanana suka iya wannan abu. Sai suka yi ma wani sanata. Sanata ya ce musu, "Kai, na san ku, kun sani ba ku da aiki ne ko kuna neman sana'a ne? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. In za ku nuna kai, ku nuna kai." Waye waye. Ƙarshe dai lalabe suka nuna kai, zo ba su jari. Ya taimake su ko bai taimake su ba? 419. Akwai tsafi. Tsafi a wallahi wannan wayan, duk abin da Musulunci ta gaya mana na bismillah, na neman tsari kafin ki fara komai, ki yi shi. Wallahi wayan nan wani lokaci idan kika ɗauke shi haka, kika ɗauke shi, kina ɗaukan shi, wallahi matsafa wani namba idan kika ɗauka sai zama miki masifa, musamman ma idan ba kya azkar, ba kya karatun Alkur'ani, ba kya tsaftace jikinki. Wata za ki ga wannan wayan za ta ɗauka tsirarar haihuwar uwarta take zaune akan gado tana aika aika da shi, wai yazu billah. Sannan akwai bayyanar da al'aura kamar da muka faɗa. Ki zo ki ɗauki hoto kina har yanzu ana gyara wani kai wannan mic naku har hannu ya gaji. Muna ganewa? Bayyanar da al'aura shi bayyanar da al'aura menene wannan? Sai ki zo ki gani, ki ɗauki hoto, ki sa riga ta nan, nonon ki. Muna nan da su wasu bloggers yan gari, a bubbuɗe a bubbuɗe, a ce wai ana koya miki wai mu'amalan auratayya. Dan girman Allah, irin su Malama Murja suna nan, irin su Malama Zainab suna nan, irin su malamai maza suna nan, ana ta kai komo akan auratayya. Wai wata yar uwa ne yar gari, wai za su koya miki yadda ake aure, tana fitar da tsareci wai a waya. Ki saki baki, ai suna fighting mana ne, ai suna fighting mana. Kar ki yadda da maza, kar ki yadda da kaza kaza. Kina ta yadda, bari za ku je ku ya wailata laitani lam attaqiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da izjani. Za ku gamu, wallahi za ku gamu. Ya kai tona da ban kiwa ne ko wacce ta zama min kawa ko ya zama kawa, hakika ta batar da ni ko ya batar da ni lokacin da ambatan Allah ya zo masa. Sannan akwai yanzu mu sani cewa akwai lalacewa a TikTok. Ƴaƴanmu da lokacin iyaye na nan hall ɗin, iyaye kakanni suna hall ɗin nan. Lokacin mun sani mu dai a secondary school then, lokacin saurayi in ya miki letter, sai kin tara ƙawayenki sun fi biyar ko shida, a karanta, ana gaya miki me za ki rubuta, ana ta karanta, ki rubuta kaza. Wata ma kafin letter ya zo wurin ki ta karɓa, ta buɗe, ta karanta. "Ke, ku zo, ku zo, ku zo, yau Musa ya yi letter." A taro ai ta ihu. Haka ne? A wannan letter za ku ga iskanci a ciki, saboda kowa ya san kowa. Na san gidanku, kin san gidanmu, na san mamanki, na san babanki, mun san mutuncin juna. Haka ne? Musa ba zai rubuta ba, ni ma ba zan rubuta ba. Amma yanzu TikTok da yake a ɗakin ki ne, dan wawanci kin manta cewa abin nan duniya yake fita, sai ki buɗe tsirara. Wata na shan shisha, wata na shan wiwi, wata kanta a buɗe, wata na kama gabanta, wata na kama bayanta, tana kaza. Duk haka ake yi. Wai ke yar TikTok. Mutane makotanmu suna nan suna amfani da social media. They are making money out of it, they are making responsibilities out of it. You are there kina buɗe tsarecinki ma wasu banza a waje. Gobe sai ki zo aure, sai a fito da shi. Su ne fa suka yi suka gama, yan TikTok ɗin suka fito da shi. Sai ki ga mata ta zo tana kuka, "An cuce ni wallahi." Allah ya isa. Ubangijin da ya isa, mun yadda ya isa. Shi ya isar miki, shi ya isar mana, ya isar wa 'ya'yan, ya isar wa TikTok. Allah tallahi. Sannan akwai luwaɗi, luwaɗi a TikTok, luwaɗi a maɗigo a TikTok. Muna ganewa? Banda other places. Mata ne, wallahi da ido na na gani, kar ku ce wasa.
Ta rasa me ya faru a gidan auratayyata, miji ya ƙaurace mata. Tashin hankali ya zama tashin hankali. Ta rasa yadda za ta yi da wannan masifar. Abin duniya ya dame ta. Sai wata rana kawai ta ajiye waya, sai ta ɗauka, sai ta ga ƙato, ƙato, haihuwar uwarsa da ubansa, ƙato da kika sani da ya ƙato yana yadda kika san ana yi wa mace. Ta gani jikinta bari, an kai ta asibiti. A asibiti ne ta kira ni, tana under admission. Kamar yadda kika san budurwa budurwa, don masifa da bala'i, don rashin sanin menene technology. Kana uban 'ya'ya mai mutunci da kima, mai zuri'a, musulmi, haihuwan uwa uba, ka ɗauka irin wannan abun ka mai da shi normal. Wallahi masifar da muke ciki akan wannan wayan tana da yawa. Wannan wayan is not meant for that. It is not meant for that. Shaidan ya riga ya shafe mana ƙwaƙwalwa, ya shafe mana ido, muna gani kamar ci gaba ne, bala'i ce da masifa. Sannan akwai bata lokaci wajen kalle-kalle duk fim. Izzar So. Eh, wata ta ce to to, eh, to to, zan ƙirga ne. Eh, kar ki ji da wai Juwairiya za ta ƙirga ne. Izzar So, Kwana 90, Labari Na, Gidan Badamasi. Eh, mene a ƙirga mana? Eh, Wata Shida. Ehe. Darasi. Ehe. Dan Allah in tambaye ku, ku saurare ni. Dan girman Allah, wannan ba ɓata lokaci ba? Wayan nan ba a loading Kur'ani a ciki? Ba a loading hadisai a ciki? Ba kwa ganin Malama Zainab a wayan nan? Ba kwa ganin su malamai, su Malam Daurawa? Ba kwa ganin su? Su Gadon Kaya ba kwa ganin su? Sai su Guruntun ba kwa ganin su? Malama Murja ba kwa ganin su? Ba kwa gani? Dan Allah, idan kika buɗe, kika karanta, kika kalla, wannan ba zai zama miki darasin da zaki amfana ba? Wannan bata lokaci ne? Zaki haɗa kallon malamai da jin wa'azozi da hadisai da koyon abubuwa, zaki haɗa wannan, dan girman Allah, zaki haɗa wannan da me? Da kallon fina-finai? Ana cire miki data, a cire yau ki loda, a cire miki, ke ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kika nufa ba. Wata ta sa waƙa ne take ji, ko ba haka ba? Sannan kashe aure, waya ta kashe aure, ta fi a ƙirga. Ta kashe aure ya fi a ƙirga. Me yasa ya kashe aure? Kina bibiyan mijinki bamba to bamba. Na faɗa na ce mata iri biyu ne akan waya. Mata iri biyu ne akan waya. Duk abin da muka sani dama iri biyu ne ko? Mata iri na ɗaya akan waya ita ce wace mata? Ita ce wacce za ta iya buɗe wayan mijinta, wallahi. Ta iya nasiha, da wannan za ta yi wa mijinta nasiha ya gyaru. Da wannan za ta yi wa mijinta nasiha. Amma akwai ɗayan matar, kina gani, ni za ka ci amana, ke waye da ba zai ci amanar ki ba? Ke kuma waye, yar gidan uban waye? Ni za ka, maimakon ki tunani, ki nema irin su Malama Murja su baki, su gaya miki aure na shiga matsala, sai ki yanka conclusion. Ke ba ɗa namiji, ki rubuta ki aje, mai suna ɗa namiji da baya son wata mata, ba a yi ta ba, a yi shi ba, kuma za a taɓa yin sa ba. Amma wane hikima kika yi a gidanki kar aurenki ya mutu? Domin wannan abun zai kashe miki aure ya fi a ƙirga. Muna ganewa? Wata dan ta san ki haka kawai siddan za ta ɗauki namban wayan mijinki, wallahi ba ɗan iska ba ne. Ta yi saboda kawai ta san kina mutunta mijinki, kina zama lafiya, ta yi amfani da shi. Yasa ake amfani da ƙwaƙwalwa when it comes to this phone of a thing.